Barkanmu jama'a da sake haɗuwa da ku a wannan ƙasaitacciyar shiri tamu Voice It with Asma, a inda ni Asma Gambo nake kawo muku labarai masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. A yau zan ci gaba da labarin Zawarci Na episode 7. Ai sauraro lafiya.
Mun haife ki, mun tarbiyyantar da ke, mun ilimantar da ke, yanzu kuma za ki zama bango a rayuwar waɗansu.
Taskira, asirin mai ɗaki.
Zawarci Na episode 7. Hanzarin miƙewa ta yi tana ja da baya-baya. Inna lillahi. Haba malam, me kake nufi? Ta furta a kiɗime tana bin shi da kallo. Ganin har zuwa lokacin yana binta da kallo. Ina nufin ki cuɗa min wutar sha'awata, ni kuma in cuɗa miki aiki. Ke ba yarinya ba ce, kin fi kowa sanin haka ake yi. Yanzu ni bana son munafurci. Bayan ku zaurawa babu wanda ya kai ku sanin kan duniya, manaja ya furta. Kallon shi ta yi tana girgiza kanta cikin tausayin kanta. Don girman Allah, kai aikin Allah a kaina, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimaka maka. Ka tausaya min, ka bani aikin nan bawan Allah. Wallahi samun aikin nan shine samun farin cikin da ya rage min a gaban iyayena. Ka taimaka min, ka taimaki iyayena, domin da ni suka dogara. Ni ma kaina ba ni da abin da na taka sai takardun nan nawa. Ba mu da kowa sai Allah. Don Allah ka bani aikin nan, na yi alkawarin yin aikin nan da dukkan iyawata. Maimuna ta ƙarasa magana tana murza masa hannuwanta duka biyan alamar magiya. Na gaya miki fa, aiki ni na riga na baki ko. Sai dai ki ki karɓa. Ki bani ko minti 20 ne, ni ban ma tsawwala ba. Ya ƙarasa maganar tashi yana ƙoƙarin taɓa mata hannunta. Hanzarin dakatar da shi ta yi. Kai malam, dattijan banza wanda ke cin mutuncin farin gashin furfurar da ke kan shi. Ina neman tsari daga sharrin irinku. Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa. Ta furta tana kuka, tana takaicin zuwa ranan nan. Ranan da wani zai mata tayin kanshi in exchange for samun aiki. Hanzarin ɗaukan takardunta ta yi yayin da ya daka mata tsawa. Fita daga ofis ɗina tunda baki san ciwon kanki ba. Sha sha sha. Ga ki kamar wacce ta waye sai tsabar munafurci. Allah kaɗai ya san mazan da kika riga kika raba ma kanki ko. Ya ƙarasa maganan yana rufe ƙofan ofis ɗin shi cikin ɓacin rai. Yinin ranar Maimuna duk inda ta san za ta samu aiki ta je, amma babu alamar nasara. Ganin yamma ya yi, ga yunwa, ga gajiya, ga kuma rashin kuɗin abin hawa, ya sa ta yanke shawarar komawa gida. In ya so washe gari ta ɗora daga inda ta tsaya. To bari mu koma gidan Abdallah. Tun bayan da ya saki Maimuna abubuwan suke tafiya mishi yadda yake so. Duk da ya hana ta tafiya da komai face kayan sawanta, su ma ƙannanta ne suka zo suka kwasan mata, saboda yadda ya dinga rantsuwar duk wanda ya ɗaukan mishi ko allura a gidan shi sai ya kulle shi. Haka tana ji tana gani ta bar shi da baƙin halin shi. Zuwa lokacin shi kanshi gidan ya san an rasa nagartacciyar mace. Zinatu irin matan nan ne masu ƙiuyan girki da duk wani aikin gida. Bare yanzu da laulayi ya sa ta a gaba, sai abin da hali ya yi. Ko girki sai ta ga dama take yi, shi ma na dare kaɗai take yi. Hakan ya sa yaran suka fara fita hayyacinsu cikin matuƙar maraicin mahaifiyarsu. Tun bare da safe wajen zuwa makaranta. Wani lokaci Zinatu takan haɗa musu shayi a matsayin breakfast idan za su tafi makaranta. Wani lokaci kuma sai dai su ɗauki snack ɗin da aka tanadar musu. Sau tari da rana ma mantawa take wajen ba ma direbansu abincin ranarsu ya kai musu. Hakan yaran za su dawo da matuƙar yunwa kamar za su zauce. Ko sun dawo gida ma ba abinci za su samu ba, kasancewa ita kanta indomi take dafawa kanta. Abdallah kuma yana wajen aiki bai san hakan na faruwa ba. Hakan ya sa yau Sultana ta bi ta har ɗakin baccinta inda take yini tana baccin asara tamkar matacciya. Anti ta kira sunanta. Anti ta ƙara kiran sunanta, wannan karan tana ɗan dukan ƙafan Zinatu wacce take faman bacci. Dogon tsaki Zinatu ta ja, ta kalli Sultana cikin tsawa.
Don ubanki, ban ce ki daina tashi na ba idan ina bacci? Duk ran da kika ƙara tashi na ina bacci sai na cire miki kunnuwanki. Me zai miki kika tashe ni? Dama mun dawo ne shine Nana da su Ummita suke kuka wai yunwa suke ji, kuma mun duba babu abinci a kicin. Ta ƙarasa magana a tsorace cikin rawan jiki. To me zan miki? Ban dafa ba. Babu yaron da zai maida ni baiwa bayan ban haifi nawa ba. Ba zan ƙare a bautan ɗan wani ba, musamman ɗan kishiya. Ban dafa ba. Sai ku jira na dare. Idan kin ga dama, ki haɗa muku shayi ku sha. Fita ki bani waje. Wani idanuwanki kwala-kwala kamar na uwarki. But anti, babu biredi, mun cinye da safe. Tun kafin Sultana ta ƙarasa maganar, Zinatu ta rarumi filon da ke gefenta ta jefa wa Sultana. Ka ji min munafukar yarinya mai shegen taurin kai. Sai ki zo ki yanka ni ku cinye ni a matsayin biredi. Ta ƙarasa maganar tata tare da jan dogon tsaki tana komawa baccinta hankalinta kwance. Sultana ce ta fito tana kuka tana furta, "Wayyo mommy, me yasa kika tafi kika bar mu har yanzu baki dawo ba? Bayan kin min alƙawarin zaki dawo mommy. Kin tafi kin bar mu kullum muna jin yunwa." Yarinyar ta ƙarasa maganar tata tamkar wacce take yin ta a gaban Maimuna. Burinta ɗaya ta ga mahaifiyarta ko don ta roƙe ta akan ta dawo ta zauna da su. A haka ta haɗa musu shayin tana yi tana kuka, ƙannen nata na taya ta. Gefe suka koma suka shanye shayin. Duk da haka ba su ƙoshi ba domin babu abin da ruwan shayi zalla zai musu. Suna ji suna gani suka shiga ɗakinsu, a nan bacci mai ƙarfi ya ɗauke su. Duk wanda ya san yaran a da yanzu tabbas sai ya tausaya musu. Duk da Abdallah na ganin wasu abubuwan sai dai ya ɗauke idonsa saboda ko kaɗan baya so ya ɓata wa Zinatu ranta. Akwai sanda Sultana ta same shi da daddare yana cin abincin dare, Zinatu ba ta wajen. Ta ce, "Daddy, don Allah ka dinga ajiye mana abincin da za mu dinga ci da rana. Kullum da rana ba ma cin abinci sai ruwan ti." Yarinyar ta ƙarasa maganar tana riƙo hannun mahaifin nata. Cikin sanyin jiki Abdallah ya kalle ta. Cikin dabaru ya ji duk abin da Zinatu take musu, musamman yadda take musu horon yunwa. Hakan ya ɓata mashi ransa sosai. "Zinatu!" ya ƙwala mata kira. Sai da ya kira ta sau uku sannan ta amsa, ta fito tana turo ƙaton cikinta. "Ashe baki da mutunci? Ashe baki da kirki zaki dinga barin min yara da yunwa da gatansu da komai saboda rashin tausayi da imani?" Ya ƙarasa maganar cikin faɗa sosai. "Dakata Abdallah, shi shayin da suke sha kullum da rana menene sunan shi idan ba abinci ba? Kuma kada ka maida ni muguwa a gaban yaranka. Duk yadda nake son su a gidan nan, to ni bautarsu na zo yi ne? Ko ka aure ni ne saboda in dinga kula maka da yaranka? Sanda ka saki mahaifiyarsu baka yi tunanin zuwan rana irin wannan ba?" Ta ƙarasa maganar tata tana jan dogon tsaki tare da barin wajen. "Ka ɗaukan musu mai aikinsu, ba zan kashe kaina a kan yaran wasu ba." Barin wajen ta yi, ta bar Abdallah baki a buɗe cikin mamakin yadda take kallon shi ido cikin ido ta yi mishi rashin kunya. Ganin abun sabo ya yi, ko da wasa Maimuna bata taɓa ɗaga mishi murya ba. Ko da wasa Maimuna bata taɓa ja mishi tsaki ba. Kash! Kuma ba zai iya hukunta Zinatu ba ko don cikin da ke jikinta, ko don darajar baby boy ɗinsa da za ta haifa masa nan da wata 2 masu zuwa. Ta, Allah shi kyauta. Bayan shekara ɗaya da mutuwar auren Maimuna, zaurawa ne ta ko'ina, kowanne yana so ta bashi dama cikin manemanta. Wasu da yawa daga cikinsu ba soyayya Allah ba ce ke kawo su, sun zo ne su yi amfani da damarsu wajen lalata mata rayuwarta. Don kawai tana bazawara, sai kaga ƙaton dattijo ya zo mata da maganar banza babu ko kunya. Da ta ga haka za ta saita wa mutum hanya. Cikin manemanta har da abokanan Abdallah. Duk dai tana sauraron su sama-sama ko don darajar mama da ta saka ta a gaba, kullum maganar ta ɗaya. Ta gaji da yadda suke jera kafaɗa tare a tsakar gida. "Gara ki yi ki aurenki kafin a fara miki gorin zawarci, ni kuma a fara nuna ni da baki cikin unguwa," mama ta furta. Duk sanda mama za ta yi furucin nan, abin na matuƙar sosawa Maimuna rai. Maimuna ta rasa dalilin da ya sa mutane ke wa zaurawa kallon ƙasƙanci da kallon wacce bata san abin da take yi ba. Me yasa su mazan ba a ganin laifinsu su da suke sakin matan? Sai laifin matan da aka saka ake gani?
Ana haka wata rana aminiyar Mama Hajiya Ladi ta zo mata da maganar ta samo mata aikin lesson na koyar da wasu yara a unguwan Dosa. Babban gida ne, mutumin ba ɓoyayyen mutum ba ne, yana da alheri sosai da taimakon talakawa. Matar gidan shi Hajiya Sadiya ce, ta saba sanarwa cewa tana neman wacce za ta riƙa koya wa yaranta karatu a gida, kamar da weekends haka ko da yamma. Ba ta son ɗaukan malamai maza, shi yasa na yi wa Maimuna sha'awar lesson ɗin. Ga albashi mai kyau a ƙarshen wata, ga kuma tarin alheri. Hajiya Ladidi ta ƙarasa maganar tana kallon Mama da Maimuna. Amma Mama, ni fa ina gudun samun matsala. Babba da ni in dinga bin mata har gidan aurenta da niyan koyar da yaranta. Anya kuwa? Maimuna ta furta cikin kokwanto. Mama ce ta kalli Hajiya Ladi. Hajiya, mun gode sosai. Za ta fara kuwa insha Allah. Tunda ba za mu zauna talauci ya kashe mu a cikin gidan nan ba. Ina ne baki tafi neman aiki ba? Kin samu? Gashi yanzu Allah ya kawo miki shi har cikin gida? Ako dole ki karɓi aikin nan. Gani yadda mama ta dage akan sai ta amsa aikin yasa ta amince tare da addu'ar samun nasara akan aikin. Ko da ta fara aikin bata samu matsala da matar gidan ba, wata babbar mace ce har ta girme ta a shekaru sosai. Hajiya Sadiya na da son mutane tare da tausayin na ƙasa da ita. Babban matsayin da Allah ya kai ta bai sa ta wulaƙanta na ƙasa da ita ba. Sosai take taimakon jama'a, hakan ce ta kasance da Maimuna. Ganin yadda Hajiya Sadiya take janta a jikinta ya sa ta ɗan saki jiki da ita. Hankalinta ya ɗan kwanta saboda sauƙin kan Hajiya Sadiya. Maimuna ta mai da hankali wajen koyar da yaran. Ƙalubale na farko da ta fara fuskanta shine duk sanda mai gidan yake gida, idan tana koyar da yaran sai ya zo ya zauna a gefensu yana binta da kallo tamkar sabon maye. Ta tsani hakan, amma ya za ta yi? A cewar shi yana so ne ya ga yadda take koyar da yaran. Hakan ya sa Maimuna cire duk wani tunanin wani abu a cikin ranta, da haka dai ta daure har na tsawon wani lokaci, ganin barin aikin ba zai amfana mata da komai ba. A wani ranar Lahadi misalin ƙarfe 5 na yamma bayan ta gama koyar da yaran, sanye take cikin ƙaton hijabinta sky blue. Cikin shigar kamala, ko kaɗan yanzu ta daina marmarin saka gyale, ganin yadda watsatsun maza ke biyo ta, wanda ya kai da wanda bai kai ba, duk don kasancewarta bazawara. Hakan ya sa take bin duk hanyar da za ta kare wa kanta mutunci. Ƙaran mota ta ji a bayanta, hakan ya sa ta yi hanzarin matsawa, duk da sanin ba a kan titi take ba. Wata haɗaɗɗiyar ƙatuwar mota ce ta tsaya a gabanta, yayin da aka sauke gilashin motan. Wani ne ya turo kanshi waje. Ina za ki je ne in sauke ki? Ta ji muryan baban yaran da take ɗauka lesson ya katse mata tafiyar da take. Cikin mamaki da kaɗuwa ta kalle shi. Na gode, amma gidanmu ba nisa daga nan. Ta furta ba tare da ta ƙara kallon shi ba, sai ma ƙara ɗaura fuska da ta yi. Kasancewar cikin unguwan Dosa ne, layin nasu babu jama'a sosai. Hakan ya ba shi daman binta, yana mata magiya akan dole sai ta shiga motar shi, ya rage mata hanya. Wallahi idan baki shiga ba, ba zan daina binki a haka ba har sai kin kai gida. Ai na san a daidaita sahu kike nema. Ni ta hanyar ku zan bi. Ganin ya ƙi daina binta kamar yadda ya alkawari ya sa ta yanke shawarar shiga motar tashi kafin ya tara mata 'yan kallo a kanta. Ganin ta tsaya, hakan ya sa ya yi hanzarin saukowa da kanshi ya buɗe mata murfin gaban motar. Ki yi haƙuri ki shiga nan antin yara, ya ƙarasa maganar cikin murmushi. Shiga ta yi ba don ranta ya so ba, yayin da suka fara tafiya jefi-jefi yana kallonta. Har ga Allah tun sanda ta fara koyar da yaran shi ya harbu da soyayyarta mai tsafta. Hakan ya sa sai da ya san yadda ya yi ya bugi cikin matar shi, a nan yake jin ai ita bazawara ce, ba ta da aure yanzu. Duk da yana son ta ne da aure, amma yana tsoron baƙin halin da zaura suka tsinci kansu yanzu na rashin kamun kai da natsuwa. Hakan ya sa ya ɗauki ɗamarar gwada ta, idan tana daga cikin sahun watsatsun zaurawa ya fita harkarta. Idan kuma ba ta ciki to babu shakka ya samu matar aure. Dabara ce ta faɗo mishi inda ya kalle ta. Ni sunana Alhaji Yusuf Arabi, kamar yadda kika gani ina da mata guda ɗaya a duniya da yara guda 5. Ba zan ɓoye miki ba, daga ranar da na fara ganinki na kamu da soyayyarki. Soyayyarki da aure nake nufi Malama Maimuna, Ya ƙarasa maganar tashi yana ganin yadda fuskarta ta sauya sosai cikin kaɗuwa da zallar mamaki. A ƙasan ranta take furta, "Lalle maza ba su da amana. Matarka ta amince da ni a matsayin malamar yaranta? Ta yaya zan butulce mata in koma bazawararka? Ban ga laifin matar auren da suke gudun mu'amala da zaurawa ba. Lalle maza sai su." Ta ƙarasa maganar tata daidai lokacin da Alhaji Yusuf ya shiga wani guntun layi mai ƙarancin jama'a. "Ya haka? Ina ne nan ka kawo ni? Me za ka min?" Ta furta a kiɗime. "Kwantar da hankalinki, antin yara, magana nake so mu yi da ke ta fahimta." Ya furta yana buɗe gaban motan shi mai ɗauke da manyan kuɗi kala-kala, bandir-bandir. Fitowa da su ya yi, wasu har suna faɗuwa ƙasa. Yana kallon reaction ɗin fuskarta, yana ƙara karantar ta. Zaro idanuwanta ta yi tana bin shi da kallon mamaki. "Me haka kuma, malam? Me kake yi?" "Ka buɗe min mota, zan tafi gida." Ta ƙarasa maganar cikinta na rawa ganin yadda murfin ƙofar tata ta ƙi buɗewa, da alama ya kulle ne. "Haba antin yara, ina so ne in aure ki, amma gaskiya ni da ke duk ba yara ba ne. Ina so in fara ɗanɗana abin da zan aura tukunna. Ina so in san daraja da daɗin zumar da zan aura. Kar ki damu. Na miki alƙawarin ba zan ɗanɗana in gudu ba, kamar yadda sauran zaurawan maza ke yi." Ya ƙarasa magana yana shafa hannunta na hagu wanda ke kan cinyarta. "Ga kuɗin nan, duk naki ne, antin yara. Idan bai miki ba, ki faɗi, duk adadin da kike so zan baki." Bai ƙarasa maganar ba ta kashe shi da kyakkyawan mari rai da lafiya a fuskar shi. Tana hucin ɓacin rai, hawaye ɗaya na bin ɗaya a idanuwanta. Ta bi shi da kallon ƙasƙanci. Ko kaɗan bai ji haushin marin da ta yi mishi ba, duk da ya yi mamakin saurin yanke hukuncin marin da ta yi. "Na gaji, na gaji. Kowane kare da bola ya ɗauko shirmansa da guntun iskancin shi sai ya sauke a kan zaurawa? Kowa ya kwaso rashin mutuncin shi sai ya dire a kan zaurawa? Kawai don aurenmu ya mutu sai kuma a dinga mana kallon karuwai? Shin mu ɗin nan ba abin tausayi ba ne? Ba mu cancanci samun tausayin mutanen gari ba ne? Ko mu ba mutane ba ne? Babu wanda ya damu da sanin irin rayuwar ƙasƙancin da muka yi a gidan mazajenmu na da, rayuwar da muka yi kafin mutuwar aurenmu. Babu wanda ya damu da sanin halin da muka fito muka bar yaranmu. Me yasa kowane ɗan banzan namiji babu inda yake sauke iskancin shi sai a wajen bazawara? Me yasa?" Ta ja dogon ajiyar zuciya. "To wallahi daga kai har sauran watsatsun mazan da zan tunkara a nan gaba, na daina ɗaga muku ƙafa. Na daina. Zan ƙeta muku rigar mutunci ne kwatankwacin yadda kuke shirin ƙeta min tawa. Buɗe min ƙofa in fita, malam, kafin in tara maka mutane a kanka. Dattijan banza mai fuska biyu." Maimuna ta furta cikin zafaffar murya. "Look Maimuna, ba abin da kike tunani ba ne, wallahi na yi ne domin in gwada ki." "Ka gwada ni? Ka gwada ni saboda ga mayyar kuɗi ko? Ka gwada ni saboda ka tabbatar da cewa ni irin ka ce watsatsiya ko? Dan Allah malam, buɗe min ƙofa. In gidanka ne, daga yau na daina zuwa." Ajiyar zuciya ya saki cikin tarin nadamar bin gurguwar shawarar da zuciyarsa ta bashi. Sosai yake jin soyayyarta mai matuƙar tsafta tana ratsa shi. Tausayinta ya yi sosai. "What a strong woman," ya furta yana sakin dogon ajiyar zuciya.
Look everywhere, look in different places. So many people winning all over the world. The time has come, the moment we've been fighting for. So many women winning all over the world. So stand up, stand up 'cause you can, and you can. Be a leader in anywhere that you go. You are the spice, you are the seasoning. You got the recipe, you can be whatever you want. Yes, you are the flavor, as beautiful.
Zawarci na Episode 8. Dogon ajiyar zuciya ya saki tare da ɗora kanshi a kan steering ɗin motarsa. Duk kalaman da ta furta suna ƙara dawo mishi. Sosai yake jin tausayinta fiye da komai, fiye da duk wani abin da ya sani. The pains in her eyes was just too much. Ya Rabbi, what have I done? Ya furta yana ɗago kanshi tare da waigawa ko zai ganta, amma babu ita, babu alamarta, babu ko ƙyallinta. Hanzarin tada motar shi ya yi domin bin sahunta. Cikin takaicin yadda ya tunkare ta sosai yake jin haushin kansa. Amma idan aka yi la'akari da yadda 'yan mata ke kawo mishi tallan kansu, musamman zaurawa, ganin yadda yake murza manyan naira ya sa 'yan mata da zaurawa duk suke bashi tsoro. Haɗuwar shi da Maimuna ya ji matuƙar santa saboda natsuwarta da kamalanta. Har yadda take koyar da yaran shi cikin natsuwa duk yana burge shi. Duk yadda ya yi yaƙi da zuciyar shi don gudun kada ya faɗa tarkon santa, abin ya faskara. Yayin da zuciyar shi ke raya mishi, what if ita ma irin waɗancan matan ne? Ya zai yi? Idan ya tuno hakan, yakan rasa ƙarfin gwiwan tunkararta. Har ga Allah, matar aure yake nema, matar da zai aura ta zama matar shi ta biyu. Baya burin auren mace ya rabu da ita. Asali ma, shi mutum ne mai kishi sosai. Ba zai taɓa jure rabuwa da mace ba, ko don sanin wani zai iya kasancewa da ita wata rana. Ko matar shi Sadiya ta san da hakan. Tun kafin ya aure ta shekarun baya ya bayyana mata shi mijin mata biyu ne, yana da sha'awar zama da mata biyu har zuwa yanzu da shekarunsa suka fara ja. Allah ya gani yana da ra'ayin mata biyu, amma inda matsalar take samun natsatsiyar matar da zai aura, wacce za ta so shi da zuciya ɗaya, ya fi komai yi mashi wahalar samu, musamman yadda yake rufe gaba da baya cikin kuɗi. Da tunanin halin da suka rabu, ya rinƙa zagaye wajen cikin tashin hankali da jin haushin kansa, sai dai duk inda ya san zai ganta, babu ita, babu alamarta. Ta ɓace mashi ɓat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta yana buga gabar motar shi. Ya Rabbi, ka ƙara ara min dama ta biyu kamar yadda ka bani nasarar tunkararta. A dama ta farko na yi wasa da damar. Allah ka bani ikon gyara kuskure na, ka bani ikon share baƙin ciwon da ke kwance a zuciyar baiwarka. Daga gani tana cikin tsananin buƙatar taimako. She is in so much pain. Allah ka bani amanar riƙe ta. Allah ka taimake ni. Ina kwaɗayin samun ladan aurenta. Ya ƙarasa magana yana cikin jin haushin kansa. Eh, lallai da alama wannan za a je da shi mutumin kirki ne. To, Maimuna kuwa kuka take yi tana jan ƙafarta tamkar za ta faɗi. Kuka take tana nadamar yadda duniya ta juya mata baya cikin ƙanƙanin lokaci, yadda kowane namiji yake mata kallon ƙasƙanci duk don kasancewarta bazawara, duk don aurenta ya mutu. Wai ya ake so in yi ne? Ya zan yi? Ga jidalin maneman banza da suka sani a gaba, ga tsangwamar mama kullum akan na kashe aurena, ga raini da rashin kunya da ƙanena suke jefa min akai-akai, ga surutun 'yan anguwa akan ni bazawara ce, ga mafarkin halin da na tsallake na bar yarana, da wanne zan ji, ga kuma rashin kuɗi da ya lulluɓe ni. Na shiga uku ni Maimuna. Ya Rabbi, idan wani laifi na yi maka kake jarraba ni da wannan hali da nake ciki, na tuba wallahi. Allah ka yafe min, amma ina ganin ishara. Na tuba. Haka ta yi ta furtawa har lokacin da ta yi nasarar samun abin hawa. Duk wanda ya zo wucewa sai ya bi ta da kallo, ganin yadda take tafiya tana kuka sosai, tana surutai ita kaɗai tamkar zautacciya. Kuka take a cikin abin hawan. Ganin kukan ba na ƙarewa ba ne ya sa mai abin hawan ya fara bata baki. Baiwar Allah, komai ya yi tsanani maganin shi Allah. Irin wannan kuka? Kin rasa wani naki ne? Don Allah Hajiya ki yi haƙuri, ki bar wa Allah komai. Cikin ruwan hawaye ta kalli mai adaidaitan. Da ba ta yi niyan yi mishi magana ba, sai don ganin ba ta da wanda za ta yi wa magana. Yi mishi magana zai ɗan rage mata wani abu a cikin zuciyarta. Malam, ni da ma mutuwa ne da na huta.
Subhanallahi, Hajiya, kada ki ce haka, ko ma dai menene, Allah bai manta da ke ba. Da haka ya ta surutun shi, ita dai Maimuna ban da kuka ba abu abin da take yi. Ko da ya kawo ta gida bai amsa ko sisi ba. Maimuna ta shiga gida kai tsaye ɗakinta ta nufa ba tare da ta shiga ɓangaren mama ba. Gidan nasu shiru, hakan ya sa ta ji daɗi, ko ba komai babu wanda zai tsare ta da tambayar yaya uwarta ta haife ta. Sai da ta ci kuka har ta ba babu baya, sannan ta goge hawayenta. Ba don taso ba, ta yi shirin ne yayin da bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Tun daga ranar ba ta ƙara fita ko da ƙofar gida ba, ta yi alƙawarin ba za ta ƙara taka ƙafarta a gidan Anta Sadiya ba har abada, kuma za ta yi iyayinta domin jure faɗan mama. Bayan kwana 2 da faruwar abun, da daddare bayan sallar isha, mama ta tasa ta a gaba da faɗa sosai. To a kan me yasa za ki ajiye aikin bayan kin fi kowa sanin amfanin da kuɗin koyarwar ne ke miki da mu gabaki ɗaya? Ni anya Maimuna, baki da shafan iska kuwa? Kin manta irin gwagwarmayar da aka sha kafin aka sama miki aiki a babban gida irin wannan? Ko sai kin ga mun fara dafa ƙasa a matsayin abinci sannan za ki dawo cikin hayyacinki? Mama, dan Allah ki haƙuri, ina da dalili. Wallahi mama, mijinta ke neman saka ni a gaba, shi yasa na tsani aikin gaba ɗaya. Subhanallah, mama ta furta, me kika yi mishi da har ya tasa ki a gaba? Mama ta ƙure ta da tambaya cikin kumfar baki. Sallaman yaron gidan ne ya katse su. Anti Maimuna, ana sallama da ke a waje. Ka je ka ce bana nan, ta amsa kai tsaye, sanin ba zai wuce ɗaya daga cikin zaurawanta ba. Hararar da mama ta bi ta da shi ne ya sa ta kau da idonta. Ka je ka ce ga ta nan zuwa, mama ta bashi amsa. Za mu sa ƙafar wando ɗaya da ke a gidan nan. Tun da ke ba yarinya ba ce, ba zan zuba maki ido ina kallon ki ba. Kullum ba na iya bacci, cikin roƙon Allah nake Allah ya kawo miki miji na gari. Amma ke kullum ba haka ba. Ki daure dai, ki fita ki ga waye, ba a san inda za a dace ba. Haka dai mama ta sa ta ba don taso ba, ta bi umarninta ta fita. Ƙaton hijabi ta sanya, fuskarta babu alamar walwala. Duk da kasancewa dare ne, tana ganin motar shi sai da ƙirjinta ya buga sosai. Tabbas babu tantama kamar motar mijin Hajara ne wannan. Ta ƙara zaro idanuwanta, ganin shi ne da kanshi ya fito sanye da manyan kaya, sai ka ce sabon ango. Fuskar shi cikin fara'a, babu abin da ke tashi a jikin shi sai wani sayayyen ƙamshin turare. Barka da fitowa, ranki shi daɗe, ya furta yayin da Maimuna ta ƙara ɗaura fuskarta sosai. Wannan karar tamkar bata taɓa dariya ba. Kai ne ka aika a yi sallama da ni? Ta furta rai a ɓace. Eh, ni ne. Barka da fitowa gimbiya Maimuna. Ya kike ne? Ya su mama da kuma ƙannan namu? Ya furta cikin kame-kame, ganin babu alamar sassauci a fuskarta. Lafiya ƙalau, ta amsa ciki-ciki. Ina dai fatan lafiya ce ta kawo ka. Ko matarka ce ta aiko ka ka zo ka duba yadda rayuwar zawarci na yake tafiya? Idan ita ce, to, look Maimuna, ya yi saurin katse ta. Ko kaɗan ba abin da ya kawo ni ba kenan. Asali ma bata san da zuwana ba. Wannan zuwan na kaina ne. Ni kaina ban ji daɗin mutuwar aurenki ba. Allah ya gani. Amma duk abin da ya faru a cikin rayuwar ɗan adam akwai sanadi. Ƙilan mutuwar aurenki shine sanadin da zai sa in samu in mallake ki a matsayin matata ta biyu. What? Ta katse shi da kallon mamaki tana faman girgiza kanta. Ta saki guntun murmushi. Halin maza da ba sa taɓa barin halas ko don kunya. Eh Maimuna, na san za ki ji abin wani iri. Za ki ga abin a matsayin baƙon yanayi, amma tabbas haka ne. Asali ma, tuntuni na so in zo miki da ƙoƙon barata, amma ina tsoron kada tsohuwar alaƙarki da Hajara ta haramta mana raya sunnan da Allah ya halasta. Ki bani dama Maimuna, ni kuma na maki alƙawarin zan baki mamaki insha Allah, ko don darajar yaranki. Duk da ba gidan mahaifinsu za ki koma ba, amma sanin za ki ƙara rayuwa a katanga ɗaya da yaranki, ke kanki za ki samu sassauci da kwanciyar hankali. Ko ya kika gani Maimuna? Ya furta tare da addu'ar samun nasara. Eh, ƙware kam, haka ne, kana da gaskiya.
Maimuna ta faɗi cikin rainin wayo tana murmushi. Mijin Hajara, shin ina ka bar Hajara ka zo wajen neman soyayya ta? Ko ka manta matarka ce sanadin mutuwar aure na? Ban manta ba Maimuna, na san bata kyauta ba, amma lamarin Hajara ni kai na haƙuri nake yi da ita wallahi. Hajara ba ta da sirri ko kaɗan, mace ce mai son kanta sosai. Duk yadda kike da ita za ta iya watsa miki ƙasa a ido saboda ta faranta wa kanta, matuƙar za ta samu biyan buƙatarta. Amma don Allah ki amince min, ke nagartacciyar mace ce, matar rufin asiri. Haƙiƙa Abdullah ya tafka kuskuren da ba zai taɓa sani ba sai nan gaba. Ya ƙarasa maganar yana kallon yadda take ta faman sakin murmushi, a zuciyarta kuwa tana furta, lallai halin maza duka ɗaya ne. Ji yadda yake faman kushe Hajara a gabanta, bayan ta san irin soyayya da suke yi, irin soyayya da suke zubawa, amma saboda ya samu biyan buƙatar shi a gurinta yake ta faman kushe a Hajara. Anya lamarin nan kuwa da adalci a cikinta? Matarka uwar yaranka kai ta kushe ta a gaban budurwa? Anya kuwa? Ganin ta yi shiru na tsawon lokaci ya sa shi katse ta. Kin yi shiru Gimbiya, ya furta. Gaskiya zan baka haƙuri. Ka yi haƙuri, ni ba irin Hajara ba ce. Ko da maza sun ƙare, ba zan taɓa aurenka ba. Duk da abin da ta yi miki? Ya furta cikin kallon mamaki. Eh, ƙwarai duk da abin da ta yi min. Aure ya wuce in ɗauke shi a matsayin ɗaukar fansa. Darajar shi da kimar shi ya wuce in yi shi a hakan. Look, Maimuna, don Allah ki taimaka min. Don Allah kada ki min haka. Kada ki hore ni da akan laifin matata. Cancanta ta za ki duba. Shi kenan mijin Hajara. Ka je ka nemi amincewarta. Idan ta yarda, ka zo ka same ni. Insha Allah zan amince maka. Ta furta ko ba komai tana so ta ga halin da Hajara za ta shiga, yadda kullum take tutiya da buga ƙirji a kan mijinta ba zai taɓa kallon wata mace a matsayin mace ba sai ita. Mijinta saboda ita kaɗai aka halicce shi, tana so ta ga yadda Hajara za ta yi, ta ji idan da daɗi ko akasin haka. Na gode Maimuna, ni kuma zan yi iyayi na in ga ta amince da hakan, amma ba sunana mijin Hajara ba don Allah, a dinga kirana da sunana. Ya furta sanin cewa da biyu take ce mishi mijin Hajara. To ni zan shiga ciki, a gaida min da yara, ta ƙarasa maganar tana barin wajen. Kallo ya bi ta da shi, a ran shi kuwa yana burin mallakarta, yana addu'a Allah ya sa rabon shi ce, haƙiƙa da ya samu dame a kala. Tun daga ranan, kiran safe daban na rana daban, kullum yana ƙofar gidansu, burin shi ɗaya ta amince mishi ya turo. Ita kuma ta nace akan ba za ta amince mishi ba sai da amincewar matar shi, ko don ta ga yadda Hajara za ta yi. Alhaji Yusuf Arabi kuwa tun daga ranar da ya rabu da Maimuna gaba ɗaya ya rasa gane kanshi, ganin ta daina zuwa kamar yadda ta furta, hakan ya matuƙar tada mishi da hankali da ƙara jin haushin wautar da ya yi. Ta ina zai fara neman ta bayan sunanta kaɗai ya sani? Ta ina zai ƙara ganinta? Ta ina zai san inda take bayan matar shi ta san ko wace ce ita? Ta yaya zai tunkari Sadiya da maganar ma tukunna? Hajiya Sadiya ta kasa gano kan mijinta saboda yadda walwala da annuri suka yi ƙaranci a fuskarsa. Ko yaran bai da lokacinsu kamar da. Ba a gaya mata ba, ta san akwai abin da ke damun shi. Ta san mijinta tamkar littafi, duk da roƙon shi da take yi akan ya gaya mata damuwar shi, ya ƙi. Amsar kenan, babu komai, I'm okay. Shiga bedroom ɗin shi ta yi da daddare, hannunta ɗauke da ɗan ƙaramin plate mai ɗauke da yankakken fruit. A zaune ta iske mijin nata wanda bai ma san da shigowanta ba saboda yadda ya zurfi cikin tunani. Babu abin da ya tsaya mishi a ran shi kamar kukan da ya ga Maimuna tana yi a ranar. Riƙo hannun shi Hajiya Sadiya ta yi ta furta, ashe ban cancanci sanin matsalarka ba? Don Allah kada ka hore ni ta hanyar ɓoye min abin da ke damunka. Domin ka canza wallahi. Don Allah ka yi haƙuri, kana sa ni cikin damuwa wallahi. Me yasa ba za ka gaya min ba ni ma in ba da tawa gudunmawar shawara?
Ka san ba ma ɓoye wa juna komai. Haba yallaɓai, ta ƙarasa maganar tata cikin rarrashi. Hakan ya sa shi riƙo hannunta yayin da ta zauna a kusa da shi. Cikin nazari yake kallon fuskarta da ke ɗauke da zallar damuwa. Tunani yake akan ya gaya mata ko kada ya gaya mata. To, ya ce mata. Nan da na yi tunani a zuciyar shi, anya ya yi wa mace ta gari irin Hajiya Sadiya adalci kuwa? Ganin babu ta inda ta rage shi, anya ya kyauta kuwa? To amma ya zai yi idan bai gaya mata ba, ko da wasa ba zai iya ɗauke idanun shi akan Maimuna ba. Yanzu ma Allah kaɗai ya san juriyar da yake ƙoƙarin yi akan rashinta. Abin da ya fi tada mishi hankali shine rashin ba ma idanun shi abinci da ganin kyakkyawar natsatsiyar fuskarta. Murya Hajiya Sadiya ce ta katse shi. Yallaɓai, gaya min mana. Na san shawara kake akan ka gaya min ko kada ka gaya min. Don girman Allah ka gaya min. Murmushi ya saki na ganin yadda ta yi mishi farin sani. Shi kanshi yana mamakin yadda Hajiya Sadiya ta gama karance shi tamkar littafi. Kina so in gaya miki mai ke damuna? Ko da hakan zai sosa miki ranki, ko da gaya mikin da zan yi zai hana ki walwala, dearest wife? Ya furta. Eh mijina, ko da gaya min yana nufin rushewar farin ciki na, wanda ba na taɓa fatan hakan, saboda kai ne silar farin ciki na na kullum. Kalamantan suka sa jikin shi ya yi sanyi, da ƙyar ya iya fitar da maganar a maƙoshinsa. Ba don kin gaza ba matata uwar gidata, kin san burina bai wuce zama da mata biyu ba. Tun shekarun baya, kin san da hakan. Na ga abokiyar zamarki ta biyu, wacce nake so ku zama tamkar 'yan uwan juna.
Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Hakika ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyaɗa da kuma zogale. Haka zalika, ƙwarewa ta ce ta sa na ci gwagwarmayar gasar Muna Ƙwarya. Taskira asirin mai ɗaki. Sunana Anisa Lawal.
You've got the recipe.
Dididididum, an sakar wa Hajiya Sadiya bom. Ko yaya za ta ɗauki wannan zancen? Za ta ba shi haɗin kai? Za ta ba shi goyon baya? Sai ku biyo ni a next episode, wato episode 9. A nan nake ce muku a huta lafiya, sai mun haɗu a episode na gaba, wato episode 9. Har ila yau ni ce taku Asma Gambo.